Kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu riƙa kawo muku abubuwan da muke faɗa. Duk wani abu da muka san muna faɗa a gida a cikin ofis, to in muka gan shi a kan hanya za mu tsaya mu nuna muku. Dalili kuwa shine hadafin shine taimakon. Kullum ina faɗa hadafin faɗan fa'idoji shine taimako. Domin a cikin gari ba kowa ba ne yake da tsoron Allah za a ce masa kawo sassaƙen kaza ya kawo, in bai da shi sai ya baka wani. Kawo ganyen kaza, in bai da shi sai ya baka wani, kai baka sani ba. To amma idan har muna tafiya muna gani muna nuna muku, to daga wannan karan kuma idan kuka gani kun san wannan shine ganyen kaza, wannan shine icen kaza, wannan shine sassaƙen kaza. Yau insha Allahu daga hanyata ta zuwa Kano zuwa Katsina, ina tsaya ne muku bidiyo akan wannan icen wanda ake kira kalgo. Kalgo. Mu dai lokacin muna yara a Katsina akan aike mu a ce ku je ku ebo ganyen gauda. Ganyen gauda idan a ɓangaren Katsina kake ka san haka ake kiran shi. To kalgo. Wannan ice na kalgo yana yin bishiya kamar yadda kuke gani, kuma sannan yana fitowa a ƙasa. A fa'idojin kalgo mun ba ku shi ba mu san adadi ba. To a taƙaice ga tambayoyin da ake ta mana a cikin irin wannan kwanakin akan abin da ya shafi masu cin ɗan banzan daɗin nan, ai ta shan Coca Cola nan, ai ta cin ɗan tamatsitsi, ragadada, a je wajen mai shayi a fasa ƙwai, indomi, maiƙo, zaƙi, mutum ya gama cin indomi da ƙwai ya ɗaga Coca Cola, ya za a yi kai lafiya don girman Allah? Kuma sannan ka je ka kwanta. To sukan mana magana cewa basir yakan dame su har ma ya kai ga jini ne yake fita, maimakon fitar baya ko tsiro sai ya zamanto basir ɗin yana fitar da jini. Idan mutum ya je ya tsuguna kamar an yanka zakara ya tsirtsir, wato alamun cewa ya fara so ya zama kansa. Idan wannan jinin ya daina fitowa ya koma ciki, shikenan ya zama kansa. To abin da zan baku a fa'idar kalgo ɗaya daga ciki, tunda fa'idojin suna da yawa, akwai ƙarfin maza, akwai abin da ya shafi basir ɗin, akwai abin da ya shafi kansa. To wannan abin da zan baku shine duk mutumin da ya san yana da basir mai fitar jini, to wannan bidiyon naka ne. Idan a ƙauye kake irina, ka zo kawai ka samu sauyar kalgo ɗin, ba lallai sai bishiyar ba, akwai ƙananan tushe, saiwa jijiya kenan. Ita kawai za ka ɗebo sai ka wanke ta, sai ka kankare ta, sai a dafa ta. Ko mace ce jini ya ƙi tsayawa, ko basir, ko mace ce wanda jini yake yanke mata, a je asibiti a duba kuma ba wani abu ba ne, ba fibroid ba ne, ba ovarian cyst ba ne, kawai jini. A dafa sassaƙen, a dafa saiwar kalgo, insha Allahu cikin kwana 7, kai kwana 7 yayi wa kwana 3, duk jinin da ke zuba insha Allahu zai tsaya. Kaɗan daga cikin fa'idar kalgo kenan. Sauran fa'idojin idan kuka shiga cikin channel ɗina za ku ga yadda nake bayani akan kalgo yana kaza, ɓawon kalgo yana kaza, sassaƙen ɓargo yana kaza. To yau na baku saiwa, jijiya, tsayar da jini kowane iri, kama daga na basir, kowane irin jini ne yake fita ya ƙi tsayawa, saiwar za a ɗebo jijiyar a dafa kwana 3 ana sha. Za a sha da safe idan aka karya, za a sha da daddare bayan an ci abinci, insha Allahu jini zai tsaya. Idan kun gwada kun ga yayi, to ku sanar da al'umma domin mu yi musharaka da ku wajen ladan. Mun dingi kawo muku irin waɗannan ganyayyaki da itatuwa kenan. Allah ya sa mu dace.